Gaskiya alhamdulillah, mutan Kano duk da yanayin da ake ciki an yi layya sosai, an yanka shanu da yawa. Dan idan ka ga yadda ake yanka shanu da raguna manya-manya, ba za ka tunanin cewa an yi wani yanayi na zaman gida ko na yanayin corona ba. Tabbas sai dai mu ce mun gode wa Allah. Hakan yana nuni ga himma da damuwar mutane da addini. Kuma duk wanda ya zama ya damu da addini, yana yin abin da Allah yake so, matuƙar Allah ya hore masa dai, to in Allah yadda Allah zai ci gaba da hore masa. Haka jama'ar mu ya kamata a ci gaba da ƙoƙari a gode wa Allah a duk yanayin da ake ciki, kuma a ci gaba da addu'o'i. Abin da aka fitar aka yi layya, Allah ya mayar da dubinsa. Gashi nan fa ka ga shanu daban-daban, ga raguna, ga tunkiyoyi, shanun ga masu ƙaho, ga marasa ƙaho, ga ja, ga fari.
Wasu ba sa siya sai dab da sallah. Saboda na faɗa ma da goya da ke siya faɗa. Wato wani shirme.
Wallahi dai. Bari in kira shi.
Akwai ina ka gani? Wasu ba sa siya sai dab da sallah. Saboda na faɗa ma da goya da ke siya faɗa.
Wallahi dai. Bari in kira shi.
Akwai ina ka gani? Wasu ba sa siya sai dab da sallah. Saboda na faɗa ma da goya da ke siya faɗa.
Wato wani shirme.
Ya girma sosai san.
Yanzu na je? Yanka shi ba za a yi.
Ba kila ba ya tafi sauƙi.